To, ya ce a wurin sahu, kamar yadda idan maza za su yi sahu za su haɗa ƙafafunsu, su ma mata haka za su yi ko akwai bambanci wajen yin sahu? Ba bambanci wajen yin sahu. Ka fahimta? Kowace in ta zo za ta tsaya ta ɗebi daidai faɗin jikinta. Haka kai ma namiji ba a son ka zo ka buɗe da yawa, kuma ko ka zo ka tsuke ƙafafunka ka matse su. Musamman namiji ba a son ka matse ko yawa. Ita mace in ita kaɗai za ta yi sallah, sai kar ta buɗa ɗin nan sosai, kamar yadda su malamai Malikiya suka yi magana. Amma ala ayi halin, kawai ta tsaya ta buɗe ta ebi daidai jikinta. Kowa in zai tsaya, kada ka ebi daidai sama da jikinka. Abu nufi, kar ka buɗa da yawa, kar kuma ka zo ka tsuke. In ka zo ka tsuke a mammatse, kuma daga sama kai ƙato ne, in an zo zama abun nan sai ka ga ka mammatse mutane. Mun fahimta? Amma in dama ka tsaya daidai, ka ebi daidai jikinka, wanda ko ka ji har ƙasa wannan wurin zai ɗauke ka daidai, ba za ka matse wani ba. To kaga wannan shine asali yadda ake buƙata.